Shi yasa auren mazinaciya yana da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, ta ce ta tuba daga zinar. Sharaɗi na biyu, ta yi istibra'i, a tabbatar ba ta ɗauko wato ciki ba a zinar da ta yi, sannan kuma a yi scanning a tabbatar ba ta ɗauko wato ciwo ba ta hanyar zinace-zinacen da ta yi. To zina tana kasancewa babi-babi, gida-gida, gwargwadon yadda aka yi ta. Da haka muna da mas'aloli guda 20 da za mu tattauna a kan nau'ukan zina. Zina mafi muni, mafi hatsari ita ce zina da ‘'yan uwa na jiki. Wato mutum ya zina da ‘yarsa ko ƙanwarsa ko yarsa ko babarsa ko baffarsa, wato ammarsa ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, waɗanda dai suka haramta a aura ɗin nan, to a yi zina da su shine mafi munin zina. Domin idan mutum aka kama shi ya yi zina da ‘yarsa ko da babarsa ko da jikarsa ko da ƙanwarsa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya ko ɗaya, ko yarsa ko matar babansa, ko kuma yayi da matar ɗansa, ko kuma wato da jikarsa ko da ‘yar ɗan uwansa, wanda dai duk suka haramta ya aura, a auren ma ba a yi, haramun ne a auri waɗannan. To yin zina da waɗannan shine mafi munin zina. Kuma wannan nau'in zinan mafi muni na farko shine yanzu zinar da take ita ma burin ƙasa a gurare da dama, saboda yadda aka kusanto da juna, aka buɗe ƙofofin batsa, aka buɗe ƙofofin tsiraici, aka karya dokokin shige da fice. Domin wani ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni nake shiga wata mahaifiyata, shikenan duk sanda zan shiga sai na yi sallama na nemi izini. Ya ce, to kana so ka ga babarka tsirara? Ya ce a'a. Ya ce to in za ka shiga kai mata sallama ka nemi izini. To kaga mahaifiya ma ana son a kare abin ɗinta. To yanzu burin ƙasar zina ta kai har tsakanin wannan jinsin da ake ganin su ne mafi tsarki da tsafta da kusanci, su ma yanzu ana keta alfarma. In aka ga ku kissoshi da labarai masu muni na uwa da taɓa faɗa wa ɗanta, da ɗa da ya faɗa uwarsa, da wanda ya da ƙanwa ko ƙani da ya, ko kuma uba da ƴa, ko uba da jika, ko jika da kaka, kaka ya sadu da jikarsa ko ya nemi, sai ka ce dabbobi, ko dabbobi wasu ma wataƙila ba sa yin haka. To wannan shine mafi munin zina, wanda shi ba a bambance saurayi da budurwa, da aure ko babu aure, a mahangan musulunci da shari'ar musulunci. Wanda ya afkawa ƴarsa ko ya afkawa babarsa ko ya afkawa jikarsa ko ƙanwarsa ko matar babansa ko waɗanda suka haramta ne a gare shi ya aure su har abada, wannan kawai hukuncin kisa ne, ba tare da la'akari da samartaka ko saurayi ko abin da ya kama da haka ba. Kawai hukuncin da za a yanke, kawai hukuncin kisa za a yanke musu. Na biyu shine zina da matar aure ko matar maƙoci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tafi nesa ka yi zina, ya wato ya shi yafi sauƙi da kai zina da matar maƙocinka, domin ninki 10 ake yi. Ta ɓangaren saɓo kenan, ba wai za a yi masa bulala 1000 ba ne, a'a, amma ta ɓangaren saɓo mutumin da ya zina da matar maƙocinsa, wato zina 10 za a rubuta masa, saboda a cin amana da keta alfarman maƙoci da kuma amincewa wataƙila ya maka ya ja ka kusa har kuka saba da matarsa kuma ka ci amanarsa. To wannan ita ce mafi munin zina ta biyu a cikin nau'ukan zina da ake yi. Ita ma tana nan ta fantsama, wato aboki da aboki, ɗan uwa da ɗan uwa, maƙoci da maƙoci, sai kaga ana cin amanar juna, wannan yana neman matar wannan, wannan yana neman matar wannan. Wannan abin shi ma ya fantsama ya zama wato ruwan dare. Na uku sai zina a tsakanin ma'aurata. Shi yana da aure, ita tana da aure, ko da ba maƙota ba ne, kuma suka haɗu suke zina. Shi yana da aure, ita tana da aure, sannan suke yin zina. To kaga a nan shi ya ci amanar matarsa, ita ta ci amanar mijinta. Shi ya ci amanar matarsa, ita ta ci amanar mijinta. So da haka laifuffukan guda uku ne: ga amanar miji da ta ci, ga kuma amanar Allah, ga kuma amanar aurenta da danginta da in aka kama ta duk ta ɓata musu suna. Sannan shi ma ya ci amanar Allah, ya ci amanar matarsa da ‘ya'yansa, sannan kuma ya keta alfarman musulunci ta hanyar. Saboda haka waɗannan an kama su dama kai tsaye hukuncin kisa ne in an same su da shaidu, an kama su ko sun yi itirafi ko kuma an kama su da cikakken shaidu wanda ba shubuha a ciki. Wannan shine mafi muni na zina nau'i na uku. Sai zinan waɗanda suka taɓa yin aure amma kuma wato zawarawa kenan, bazawari da bazawara, ta taɓa yin aure, ya taɓa yin aure. To sai ya zama a nan kashi uku ne, akwai wanda ta taɓa yin aure, ya taɓa yin aure, sai kuma suka yi zina. Wannan su ake kira zinar zawarawa. Akwai kuma wanda ita ce take da aure, shi ya taɓa yin aure amma yanzu ba shi da auren. Wannan shi ake kira zinan mata aure da kuma wanda yake ya taɓa yin aure amma yanzu ba shi da mata. Akwai kuma wanda shi yana da auren, ita kuma ta taɓa yin aure ba ta da miji, bazawara ce. To wannan nau'i uku shi ke bin wancan a cikin muni a zina, kuma shi ne nau'i na huɗu. Cewa an samu wannan nau'i uku, bazawara da bazawari, ko bazawara mace da namiji mai aure, ko bazawari namiji da mace mai aure, in an samu wannan nau'in cin amanar, su ma a shari'an an kama su da shaidu, hukuncin kisa ake musu, ba kawai bulala 100 da kuma ɗaurin shekara ba. Akwai wata kisa da ta faru a wanda za mu ji bayaninta a gaba. Sannan nau'i na huɗu shine zina mai aure da mara aure. Wato mai aure da mara aure. Ɗaya daga cikinsu yana da aure, ɗaya kuma ba shi da aure ko saurayi ne. Misali, mace mata aure ce ta yi zina da saurayi, ko mijin aure ne ya zina da budurwa. Budurwa, amma shi yana da aure ko ya taɓa yin aure, ya zina da budurwa, ko kuma ita ta taɓa yin aure ta yi zina da saurayi. To kaga a nan hukuncin ya bambanta. Shi wanda yake da auren shi hukuncin kisa ne a kansa, wanda ba shi da auren kuma shi za a yi wa wato bulala 100 da kuma abin nan ɗin baƙuntawa na shekara guda. Wanda akwai wata kisa da ta faru wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tambaya cewa wani abu ya faru tsakaninsa da maƙocinsa. Shi maƙocin ya ɗauki ɗan wannan mutumin aiki ne a gidansa, yana masa aiki. Shi kuma wannan yaron sai ya je ya zina da matar wannan mutumin. To saboda haka sai aka ce shi ɗansa ga abin da za a yi masa, kuma ya ce zai iya fansarsa da kaza da kaza, wanda kissa dai tana da tsawo, amma muhalli shahid shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na rantse da Allah zan muku hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar da littafin Allah. Yace wannan wato akuya da ka ba guda 100 da kuma wannan bawa da ka bayar, a mayar maka da abinka. Abin da ke kan ɗanka shine za a yi masa bulala 100 kuma za a baƙuntar da shi shekara guda. Sai ce, ya Unaisu, ka buga sammako ka tafi wajen matar wannan, ka tambaye ta haka ne yadda wanda ya ce ya yi zina da ita haka ne, in ta yadda an yi zina da ita to kawai a jefe ta. To shine ya je ya sallama da ita kamar yadda ya zo a Muwatta Malikin, ya ce mata, ni sako ni dan aike ne daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai yaron nan da ya ce yana aiki a gidan nan kuma kun yi zina, haka ne kun yi zinar? Ta ce to, aka ce za ki iya cewa fa biki ba ma, shikenan shi a jaya masa bulala ne ya yi itirafi da zina sannan kuma ya miki ƙage. Ta ce a'a, Annabi ne ya aiko ka? Yace eh. Ta ce to gaskiya tsakani da Allah ba zan ɓoye wa Annabi magana ba. Ta ce ta yi zinar. Saboda haka aka ba da umarni cewa a yi mata hukunci. To kun ga wannan wato kissa ta nuna mana cewa an samu zina ne tsakanin macen da take da aure da kuma saurayi da bashi da aure. Da haka sai ya zama hukuncin da aka yi musu ya bambanta. Hukuncin da aka yi musu ya bambanta. Sannan akwai kuma wato zina tsakanin saurayi da budurwa. Shi bai taɓa aure ba, ita ba ta taɓa yin aure ba, kuma suka zo suka yi zina. Wanda yanzu shine yake fantsama saboda iyaye da suke ɗaga aure, a ta ɗaga aure, a ta soyayya shekara 7, shekara 5, uba yana kallo ana soyayya da ƴarsa shekara 7 bai ɗaura mata aure ba. Saurayi ya ta soyayya da yarinya shekara 7, ai ta waya, ai ta haɗuwa, ai ta zance, ai ta zuwa da daddare. Wani ma a soran gidan su yarinya ko a garejin babanta ko a sitirum ɗinsa, a nan za a ɗirka mata ciki. Saboda haka yanzu tambayoyin da aka fi mana shine aure da ake ta yi da ciki. Ko a satin nan tambayoyi 4 aka yi min akan an auri mace sai bayan an yi aure aka ga tana da ciki. Ya za a yi? Ya auren yake? Ko shi ya mata cikin ko ba shi ya mata cikin ba, amma bayan an yi aure ciki ya bayyana. Kuma auren an ɗaura shi ne da cikin. To yanzu wannan shine abin da yake burin ƙasa, shine abin da ake ta yi na ɓarna da sauransu, wanda sai iyaye sun tsaya sun kula da 'ya'yansu sosai, su bar su su daina fita da samari, saboda shaiɗan Da kuma abubuwa da yawa da ake wa 'yan mata na jan hankali wanda yake wato lalata tarbiyya kuma yake kawo yaɗuwar zinace-zinace a tsakaninsu. To sannan akwai zamanin da ana gama waɗanda suka fi shahara da zina su ne ƙasƙantattun mutane irin bayi. Da haka zinarsu ma ta bambanta da zinar 'ya'ya. Har lokacin da aka karanta wa mata wannan aya, Allah ya shirkina billahi shay'an wala yasriqina wala yazinina. Sai wata daga cikin matan take tambaya, wai shin ana samun 'ya ta yi zina? Ita mamaki take cewa ai su zina sun santa ne ga bayi kawai waɗanda suke dama ƙasƙantattu, amma mace da mutuncinta da girmanta da ikon da darajarta ba za ta zo ta faɗa cikin wato zina tana sana ba. Sannan akwai kuma zinar masana, a ce wannan babban mutum ne, malami ne, ko hamshakin ɗan kasuwa ne, ko hamshakin ma'aikacin gwamnati ne, ko wani shahararren ɗan wani babban mutum ne a ce yana zina, to wannan shi ma ɓarnarta ta yi yawa a cikin al'umma. Sannan akwai zina ta wato zina da ƙananan yara, zina da ƙaramar yarinya, wanda wannan wasu ke fassara shi, ake fassara shi da fyaɗe. Fyaɗe, akwai ƙananan yaran da zaka ga an koya musu zina tun suna ƙanana, ko iyayen sun koya musu ko sun saba. Saboda haka ba wai kama su aka yi da ƙarfi aka je aka yi zina da su ba, amma kawai an riga an lalata su ne suna zina. Mun samu irin waɗannan da yawa. Akwai kuma waɗanda za su zo su yi wa yaran wayo, su ba su ɗan kuɗi kaɗan, ko su ja hankalinsu, ko su yi musu da ƙarfi, ko su bugar da su, ko wani kaza. To wannan duk yana cikin nau'in fyaɗe, wanda kuwa fyaɗe akwai maganganu kusan guda uku na malamai akai. Akwai wanda suka ce a kashe wanda ya fyaɗe, akwai waɗanda suka ce a yi masa haddi na zina idan matashi ne, a yi bulala 100, a kuma ɗaure shi, sannan a duba ɓarnar da ya yi a biya yarinyar nan da ya lalata mata rayuwa. To shine za a abin da wasu kuma suka ce a masa ɗaurin rai da rai, wanda dai ba zai fita daga ukun nan ba, ko haddin zinan, ko haddin ɗaurin rai da rai, ko kuma haddin kisa. Wasu na ga cewa ai tunda kamar yayi amfani kamar ɗan fashi da makami ne, saboda haka amfani da ya post ɗin da ya amfani da shi na ƙarfi, wannan shine ainihin ya zama wato ba wai zina ce kaɗai ba, zina ce da ƙari, wanda mun ji saɓanin malamai da yawa akan wannan, tsakanin fatawoyin kuma da aka samu na malamai wajen fassara zina a cewa fyaɗe hukuncin zina ne ko hukuncin hiraba ne, wato hukuncin fashi da makami za a ba wanda ya fyaɗe ko za a yi masa, shin fyaɗen ma da babba ce ko da ƙarama, sannan kuma ita ta jawo aka yi ko shi ya jawo. To kun ga wannan shine nau'a idan mata suka yi buɗe waɗancan ƙofofi guda bakwai. Waɗannan ƙofofi guda bakwai su ne: na farko, mace in za ta fita ta bayyana tsiraici. Bayyana tsiraici shine abu na farko da yake jawo. Hanyoyin bayyana tsiraici ba wai mace tsirara za ta yi ba, a kaya za a sa ɗamammu, shara-shara, masu huda huda, masu sharara, masu ɗama jiki, kuma yagaggu ɓelallu, waɗanda za su bayyanar da ƙirji, su bayyanar da jiki. Kusan mace gashi ta sa tufafi, amma dai kai kanka ka san tsirara ta kawai take, inda ta ɗan rufe a jikinta kaɗan ne, shi ma kuma ana hangowa. To wannan shine bayyana tsiraici in za a fita. Wannan shi yake jawo zina, domin idan mace ta bayyana tsiraicinta, mutum huɗu ne za su kalle ta. Mazinaci zai kalle ta ya sha'awa, sannan wanda baya zina zai kalle ta ya ji haushi ya mata Allah isa, maye zai kalle ta ya mata baki na mayu ya kama ta, ya ce ga wata mai kyan jiki iri kaza, wannan bakin da ya mata dama al'ainu haqqun ya kama ta. Ko kuma wanda yake dama ɗan ɗaukar amarya ne ko ɗan fashi da makami ne, zai ga irin kwalliyar da ta yi da irin sarƙar da ta sa da gwalagwalan da ta yi, da daddare bi ta gida su je su faɗa mata kuma su kwashe dukiyar da suka gani a ƙirjinta. To wannan duka su ne suke kallon mace. Sannan na biyu bayan bayyana tsiraici shine fesa turare mai tashin ƙanshi wanda zai dinga jawo hankalin mutane zuwa ga mace. Turaren mata shine wanda ƙanshinsa ya ɓuya, launinsa ya bayyana. Turaren maza shine wanda launinsa ya ɓuya, ƙanshin ya bayyana. Kenan mace za ta iya sa body spray wanda zai hana ta wari in ta shiga cikin ƴan uwanta mata, amma turare mai tashin ƙanshi wannan na sawa a gida ne, ba na sawa in za a fita ba ne. Sannan bayyana kwalliya, wata za ka ga ta rufe tsiraicin amma kuma ta yi kwalliyar da wuraren da aka ce a bayyana da tafin hannu ɗin da fuska, wannan an masa ƙunshi kala-kala, an kawo awarwaro da manduwa, kayan ƙyale-ƙyale an sa, fuska kuma duk an cika ta da wasu abubuwa su ma masu ɗaukan hankali, masu wato Sawa dole sai mutum ya kalla ya kuma kalla. Kuma an ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana ƙawarsu sai ga waɗanda Allah ya lissafa ɓangare guda 12. Daga ciki akwai mijinta, akwai babanta, akwai baban mijinta, akwai ƴaƴanta, akwai ƴaƴan mijinta, akwai ƴan uwanta mata, ƴan uwanta maza da ƴaƴan ƴan uwanta maza da ƴaƴan ƴan uwanta mata da kuma mata da ƙananan yara da makamantan waɗanda ba su da buƙatar mace kamar tsofaffi da marasa lafiyan da ba sa sha'awa da makamantansu. To kun ga ashe kenan da tsiraici da kwalliya da turare da rangwaɗa murya in za a fita a dinga rangwaɗa murya a waje, wannan yana cikin abubuwan da suke jawo zina. Ko ƴarka ko matarka ko ƴar uwarka ka batta za ta fita ta caɓa kwalliya, ta bayyana tsiraici, ta fesa turare, tana tafiya tana yanga tana rangwaɗa murya. Kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asminatil bukhti la yadkhulul janna wa la yajiduna riha. Sannan kuma na biyar, wata inda za ta ɗin guri ne za a je a cuɗanya tsakanin maza da mata, ana shaƙa mata ɗoyin hammatar ƙatti, ita ma tana shaƙar ɗoyin hammatar ƙatti, haka za a je a cakuɗa ta a cikin maza. Wata kuma za ta je ta shiga wani gurin da ba maharam daga ita sai wani wanda ba maharam ɗinta ba, to dole shaiɗan ya zama na uku, ko ya ziga ta ta taɓa shi, ko ya ziga shi ya taɓa ta, kuma ɗayan ana taɓa shi dariya zai yi. Saboda haka daga nan shaiɗan ya samu ƙofar da zai sa a aikata alfasha. Na wata kuma zaka ga ma za ta je tana rungumar maza ko tana miƙa musu hannu suna gaisawa, wanda wannan ittisal ɗin, wannan saduwar, wannan communication tsakanin haɗa hannu da hannu shi ma na mata da namiji da ba maharaminta ba, shi ma wata ƙofa yake buɗewa mummuna. To kun ga waɗannan su ne ɓangarori guda bakwai na mata in suka fito waje da su, to sun buɗe ƙofar zina kawai. Shi kuma namiji nazaratun akwai shi da kallo, dama kwalliyar dan shi ake yi, tsiraicin ma dan shi ne, da bayyana tsiraici da mai bayyana kwalliya. Ƙarya take ta ce bata bayyana kwalliyan nan dan na waje su gani ba, ƙarya take ta ce bata bayyana tsiraicin nan dan a gani ba. So da haka so take ta ja hankalin masu ganin tsiraici da masu ganin kwalliya da masu son jin ƙanshin turare. To saboda haka sai kowa ya tsira mata ido, yana shaƙar turarenta, yana kallon tsiraicinta, kuma yana kallon kwalliyarta. To nazaratun kenan. To da an yi kallo an yi ido huɗu, faftisamatun, da an kalli juna kuma sai a yi dariya. Shi wannan dariya tsakanin wanda aka kalla da wanda ya kalla, shi ma wani saƙo ne aka isar. Nazaratun kenan, faftisamatun. Fasalamun sai a gaisa, ah wancan ina kwana, ya ina zuwa ne, sai a ɗan gaisa. Shine nazaratu fasalamatu, fasalamun, fakalamun, sai a ɗan zauna kuma ai kalam, ai zance, ai magana. Fa mau'idun, ya ce to yaushe za mu sake haɗuwa, ina za mu haɗu? Faliqa'u, sai haɗuwa. Nazaratun fa samatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun faliqa'u. Waɗannan abubuwan guda shida su ne suke buɗe ƙofa ta ɓangaren maza, waɗancan abubuwan kuma guda bakwai su suke buɗe ƙofa ta ɓangaren mata. Inda mace za ta kula da waɗancan ƙa'idodin guda bakwai na fita, ba wanda zai kalle ta. To sannan za mu ga cewa saboda burin ƙasar zina da kuma irin illa da take a cikin al'umma, yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai zina ba lokacin da yake zina sai an cire masa rigar imani. A wata ruwaya ce la yazni abdu hina yazni wa huwa mu'min. Bawa ba zai zina ba yana zina yana cikin imani. Akwai hadisin da kuma ya ce mutum huɗu Allah yana fushi da su: ɗan kasuwa mai rantsuwar ƙarya, talaka mai girman kai, tsoho madanaci, da kuma shugaba azzalimi. Kai shugaba ne ko a gidanka ko a kasuwa ko gwamna ko can ko a'a, kawai shugabanci kake amma kuma kana zalunta waɗanda kake shugabanci. To wannan kana cikin waɗanda Allah ta'ala wato yake jin haushin waɗannan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa lokacin da ya wani mafarki ya ga wasu mutane a cikin wata tukunya ana dafa su, ana tafarfasa su, maza da mata suna ta ihu, suna yunƙurin za su fito, ana tankaɗa su cikin tukunyan nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya wannan su waye? Aka ce waɗannan maza da mata ne da ka gansu tsirara a cikin wannan tanderu, wato mazinata ne maza da mata ake musu azaba na irin zinace-zinacen da suka yi. Haka nan kuma a wani hadisi shi ma na Abu Umama al-Bahili ya ce aji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ran ina kwance sai mai zuwa ya zo min, mutum biyu suka zo min, Suka kama dantse na, suka je da ni wani dutse girma. Sannan muka tafi muka ga wace mafi tsananin mutane sun kumbura suna wari haka, ga mummunan gani, yadda ka san wato warinsu irin warin banɗaki ne na kashi. Sai ce su waye waɗannan? Sai aka ce mazinata ne, mazansu da mata. To sannan zina da abin da ke jawo a yi ta, kamar yadda na faɗa, ta ɓangaren maza ta ɓangaren mata. Akwai kuma zinar da zaka ga wani tsoho ne, amma saboda ya daɗe yana zina ya zame masa jiki. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah ba zai magana da su ranar alkiyama, ba zai tsarkake su ba, zai kalle su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Sai ce tsoho mazinaci, da kuma shugaba maƙaryaci, da talaka mai girman kai. To me ya haɗa talaka da girman kai? Me ya haɗa tsoho da zina? Ko me ya haɗa shugaba da ƙarya? Kana shugaba sai kawo mutane ƙarya, ka ga musu gaskiya mana da kai ne shugabansu, ba dole su bi ka ba. Kuma kana tsoho ai ya kamata ko dan tsufan da kai a ce sha'awar mata tafi. To kaga wanda duk kaga yayi zina yana tsoho, to ya saba yi ne. Shi yasa lokacin da ake kawo mana mutane a ce an samu tsoho ɗan shekara 70 60 yayi zina, in ce ba yanzu ya fara ba, da zina ya tsufa, ba wai sai da ya wannan shekarun. Kar ku yi mamakin tsoho mazinaci, a asalinsa saurayi ne mazinaci, abin ya zame masa jiki kuma har ya tsufa yana yi. Haka nan ko me ya haɗa shugaba da ƙarya, me ya haɗa talaka da girman kai, ga talauci ga girman kai. Kun ga wannan yana nuna mana, Ibn Hajar Asqalani yake cewa zina, wato malamai sun yi ijma'i, kamar yadda Imam Qurtubi ma ya ce zina tana cikin kaba'ir, kuma babu saɓani akan muninta, ko musamman ma kuma zinar da aka yi ta da matan makoci da makamantansu. To kun ga yanzu yadda zina take, kuma an yi bayani cewa zina bata tsaya kawai wai sai an je an sadu shine aka yi zina ba, a'a, ƙofofi ne take da shi. Mutum ya tsaya yana kallon fina-finan batsa da hotunan batsa, shi wani ana kiransa zina ido. Idan mutum ba zina shafa 'yan mata yake yi, to wannan sunansa zinar hannu. Idan tafiya yake da ƙafa ya je gun, sunansa zinar ƙafa. Idan mutum kuma muryan batsan yake ji yake jin daɗi, to sunansa zinar kunne. Kunne yana zina in yana jin kalmomin batsa da suke na zinace-zinace kuma suna burge shi, yana jin daɗi. Yanzu kun ga ya kamata kowa ya ji tsoron Allah. Haka zinace-zinace, musamman saboda samun social media da kuma yaɗuwar wayoyin hannu, ya sa yanzu wasu ma saboda rashin tsoron Allah sun zama kawalai, sun buɗe group group suna jan hankalin matan aure. Akwai waɗanda su matan aure ne kawai, su group ne na mazinata ko matan aure, wasu nasu ‘'yan arama. Abinda suka kira kansu ‘yan arama, wai sun gano mazansu suna zina, to su ma bari su je su kafa group su dinga zina, in ya so sun rama abin da aka yi musu kenan, an mazansu sun ci amana su, su ma sun rama, su ne ‘yan arama. Akwai kuma waɗanda su kuma zawarawa ne, amma sun isi aure, sun buɗe group suna zina. Akwai kuma waɗanda dama su can karuwai ne, sun bayyana kansu a matsayin karuwai, sun buɗe ana tura hotunansu, ana zuwa ana zina da su. Akwai kuma waɗanda yaudararsu ake a sa su a zina. Yarinya ce budurwa ko bazawara, tunda mun ce duka sun fi ukun nan akwai mazinata, akwai kamammu, akwai ‘yan mata mazinata, akwai zawarawa mazinata, akwai matan aure mazinata, kuma duka da mazan da matan duka akwai. Saurayi da budurwa mazinata, bazawari da bazawara mazinata, mata aure da mijin aure, duk suna da aure amma suna zina. Wani sai kaga shi baya zina amma ya auri mazinaciya. Kamar yadda wani ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, matata mazinaciya ce, ma'ana duk wanda ya turo hannu zai taɓa ta ba ta tunkuɗe hannunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce to ka sauta mana. Sai ce ai kuma ba zai iya haƙuri da ita ba, yana son ta. Ya ce to ka riƙe ta, in Allah akwai albarka sai ko akwai alheri sai.